Suna nan da yawa a jahiliya. Mutane nawa ne a jahiliya aka same su da mata sama da 30, 40, 50? Addini ya zo ya ce a huɗu ne mafiya yawa, kar a wuce huɗu. Akwai wanda ya musulunta matansa bakwai duka uwa ɗaya uba ɗaya ne. Wata anguwa wai Gwarinpa, bakwai duka uwa ɗaya uba. Duk gidan, duk wacce aka haifa a wajen wata shi ake bawa, duk wanda suka haifa, saboda ya iya riko. Wani zai zo ya musulunta, a ce zaɓi huɗu, ya zaɓa, sai a ce yayi alaƙa, sai ce duka uwa ɗaya uba ɗaya, sai a ce ɗaya za ka ɗauka a ciki. A sai ce kuma ɗaya sai ba zai ka haɗa ba. Duk wannan fa ƙazantar addini ya cire mu. In kana jin kwata, to wallahi kwata ma tsarki ne akan wannan ƙazantar. Amma ana cikin duniya a wannan halin, laqad manna Allahu alal mu'minina, sai Allah ta'ala yayi gyaɗar dogo, yayi taimako, ya kawo tallafi, tallafi na haƙiƙa. Kawai sai Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Ya ce laƙadi, taukidi uku, wallahi laƙadi ne, ga wawun, ga lamun, ga ƙadili ta haƙiƙ. Wallahi tabbas babu kokwanto, Allah ya tallafa wa muminai, ya rufa musu asiri. Wannan shine asalin rufe asiri, shine an tsaftace ka, kana gane wannan kacaniyar dukkaninta ba abun yi ba ne. A fa jahiliya mutum na iya auren uwa da ya, uwar iyalinsa ne, yatta iyalinsa ne. Ai wannan ba fate ba, gwate ne.